Labarin wacce aka sace wa koda a ƙasar Saudi Arabia daga zuwa aikatau. A ƙarshe ma suka koro ta da ƙasar Saudi Arabia bacin ta kamu da ciwon rabin jiki, sannan sun sace mata koda. A taƙaice dai sunanta Judith Makinta, ta bar Uganda ta sauka a Jidda 2019 domin ta aikatau a gidan Larabawa. Tunda ta fara aikatau a gidan Larabawa, kullum sai ta kira 'yan uwanta saboda akwai data wali shi si waya, video calls da komai. Kwatsam sai aka daina jinta ta waya da komai da komai, message suna delivering amma ba ta ɗagawa. Sai aka yi ƙoƙarin aje a nemo number ubangidan nata domin ta agency suka tafi. Aka samu number ubangidan nata. Sai ce musu ai ta yi hatsari ne, ba ta da lafiya. Aka yi aka yi nuna ta, yake nuna ta. Ashe makiri shi ya mata ƙarya ya kai ta asibiti aka cire mata koda aka saka wani dan uwan shi koma shine oho. Ita kuma bata sani ba, ƙarya ya mata, ya ce mata za su je asibiti gwajin corona, lokacin farko farkon fitowar corona ne. Hankalin yan uwanta duk ya biya tashi, kuma ya iya ba da hoton ta ma ya nuna ta a waya, kuma sun san labarin da ake cewa Laraba suna wa ma'aikata mugunta a gidajensu. Su da yan uwanta hankalinsu bai kwanta ba tunda ba su ga hoton yan uwansu ba, sai suka garzaya agency ɗin da suke kai mutane Saudi Arabia aikatau. Suka je yan agency ɗin suka ƙara tabbatar musu cewa hatsari ce, tana karɓar treatment. Sai suka buƙaci da a da musu da yan uwarsu Uganda ta ci gaba da jinya a Uganda, ba su yadda ba. Sai kuma Allah ya yi tsautsayi, ko in ce coincidence, sai aka rufe boda saboda corona. Kun san an rufe boda lokacin corona, ba tafiye-tafiye. In ƙara taƙaice muku labari ya koma gajere, 2022 ɗin na ta wuce sai aka kira su aka ce musu ai ga ƴar uwarsu ta shigo ƙasar Uganda, amma aka ce ba za su ganta ba sai an je asibiti an gwada ta an ga me ke faruwa da ita tukunna a ba su su ganta. Da aka gama gwaje-gwaje aka ba su ƴar uwarsu, sai su ganta da shayayyen hannu, kuma suna buɗe cikin ta kun gani sai suka ga yanka a sama. Hankalinsu bai kwanta ba, nan suka tafi asibiti aka ce musu mutuwar rabin jiki ne nan, sannan kuma an buɗe cikin ta an saci koda. Su kuma agency inda suka kawo sun ce sun gwada sun ga komai a jikinta cip cip ya cika, amma kuma kin kaga sun gano sabanin abu, wanda a nan mutane suke ganin da cewa da sa hannun wannan agency inda suka kai ta Saudi Arabia. Sannan bugu da ƙari, iyayen gidanta wanda take aiki a gidansu Larabawan nan mugaye sun munafurce ta. Sannan kuma a kai ta asibiti saboda tsaban mugunta Larabawan sun ganta baka ce, sun cire mata koda, sun san ba tare da sa hannunta ba. Wanda a dokar likitanci ko jini za a kwasan maka, in dai baka sa hannu ba za a kwasan maka a ba wani ba. A ƙara zabtare muku labarin, yan wanda suka shiga kotu sai da aka ba su diyyar miliyan 270. Kun ga a labarin abin da aka saka, bla bla who lost her kidney bla bla. No, you stole her kidney, kun sace mata koda. To ruwa dai a cokali ya ishi mai hankali wanka. An raba mu da mugun ji da kuma mugun gani, Allah samu dace. Muna kira ga gwamnatin Saudi Arabia da a biwa Halima haƙƙinta, a ƙwatar wa Halima 'yancinta. Waɗanda suka buƙaci ne musu bayanin abin da ke faruwa da Halima a Saudi Arabia, to gashi. Halima dai ta bar ƙasarsu ta tafi Saudi Arabia domin yin aikatau a gidan Larabawa, wanda Allah ya jefa ta hannun wani Balarabe wanda ke musguna ta yana muzanta rayuwar. Kun ga a nan ma yana dariya yana wulaƙanta ta. A dokar duk duniya, ba wai iyaka Saudi Arabia ba, ɗaukan mutum ka sashi a social media ba tare da izinin sa ba laifi ne. Amma shi wannan ubangidan nata ya kasance yana amfani da fuskarta da jikinta wajen samun kuɗi da followers a social media ba tare da izinin ta ba, kuma ko sisi baya bata. Idan kun kula ko duk bidiyon da ku gani ba ta dariya. Kun ga a nan ma ya sa ta ci abu kuma ba saran take ci ba. Ba kala cin zarafin da baya mata, kuma baya bata ko sisi a kuɗin da yake samu na gifters a TikTok da kuma sauran social media. Kuma hakan ya saba ma contract ɗin aikatau a gidan Laraba, babu maganar social media a ciki. Inda ita saka shi ma ba za ma a je ga wannan abin ba, da tuni hukuma ta kwatan masa haƙƙin shi, amma shi ke sa take ci mata mutunci. To abin da kuma yasa ya fara sata a social media shine yana cikin bidiyo wata ran kawai sai ya kira ta ya ce mata Halima, sai ya ce masa baba. Shine suke kallon, sai yake kallon yan social yake cewa ku ta kiran da baba, sai hasko ta a bidiyon yake cewa ta kira shi da baba. Mutane suka dinga kalla, aka ya samu millions of viewers. To tun daga nan ya takura mata ba ta so. Kun ga a nan ma suna mata dariya, suna ɗaukan ta sun mai ta mahaukaciya. Yau ya sa ta ce rawa, gobe ya sa ta mene kai, har ta kai ta kawo tura ta kai bango ta fara bashi ansa. Kun gani a nan, bara ku ji.
أنا كلام حليمة أنت ساكت.
Kun gani. In taƙaice muku labari, da tura ta kai bango ta tattara kayan ta ya gudu ta bar masa gidansa. Wai shi ne biyo ta a mota yana ɗaukan ta a bidiyo, wai yana tura a social media, wai za ta gudu, za ta gudu. Sai da aka kwana biyu aka neme ta aka rasa. Sai ɗazu ko jiya nake ganin comment wani yana cewa embassy ɗin Uganda sun mayar da ita Uganda, amma har yanzu dai ban tabbatar ba. To don haka muke kira da hukumar Saudi Arabia da a biwa Halima haƙƙinta da duk sauran waɗanda ake ciwa zarafi a gidan aikinsu da sunan aikatau. Allah ya sa mu dace. Hankalin masoya Peter Obi ya mugun tashi a halin yanzu, domin kuwa magajin Nnamdi Kanu, wannan ɗan ta'addan, ya ce ba a isa an yi masa zaɓe a ɓangaren ƙasashen Biafra ba. Ma'ana duk wani yanki na Inyamurai a Najeriya ba a isa an yi zaɓe a shi ba. Kafin mu ci gaba, ku ji da kunnen ku.
As we continue to maintain no election, no election, no Nigeria election will be allowed in Biafra territory in 2023. It is a task that must be done by every Biafran.
Duk Duba da cewa kuma kusan ƙarfin Peter Obi kankatakaf yana nan a South East na Najeriya ne fa. Masana ilimin siyasa suka ce idan aka samu matsala, wani abu ya tashi tashin hankali fa, to fa mawuyaci ne Peter Obi ya kai labari a 2020 zaɓen da za a yi mai zuwa. Shi yanzu da zancen da ake gaya muku, shi magajin Simon Ekpa ba ma ya Najeriya, yana can Finland. Kuma ya ba magoya bayan ƙungiyar Biafra umarni da cewa kada wanda ya fita ranar zaɓe, zai tura jami'ansa su je su yi aiki. Wanda shekaran jiya nan na ga hotunan wasu mutane sun mutu suna yawo a Twitter, wanda ake zargin mutanensa ne tura suka yi wannan aika-aika. A halin yanzu dai hukumomin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Baba Buhari sun kai ƙara wannan ɗan ta'addar ƙara wajen hukumar Finland. To, muna kira da shugabancin Baba Buhari da dan Allah na ba ɗauki mataki a irin wannan abin. Allah ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya. Amin, Allah samu dace. Hanyoyin da zaka bi wajen karewa da kuma gano fake alert. Karancin cash a hannun mutane ya sa 'yan damfara sun dawo da sabon salo na tura mutane fake alert, wato alert ɗin boge na kuɗi. Za su so su sayi abin kasuwancin ka mai tsada ko abin kasuwan ka mai tsada, daga sun ɗauki abin su tura maka alert ɗin ƙarya, kuma ka ci kuɗi ne nan ka ba su abin. Abu na farko da ya kamata ka sani a matsayin ka na ɗan kasuwa shine akwai applications ɗin da waɗannan 'yan damfara suke amfani da shi wajen turo maka alert ɗin boge. Irin waɗannan applications suna nan suna da yawa a Play Store ne, a App Store ne, amma abu ɗaya, ba za a iya turo maka da fake alert ɗin ba sai ana da number wayarka. Mataki na farko da aka fara ɗauka wajen gujewa 'yan fake alert shine kada ka ba su number ka, ma'ana kada ka yi amfani da number ka da take kan shagon ko kuma number da take business card ɗinka wajen jin alert. Domin za su iya amfani da ita su turo maka fake alert ita idan waya tana hannunka, kuma shikenan ka yadda. Hanya ta biyu kuma shine duk alert ɗin suna fitowa daga banki a waje ɗaya suke taruwa idan kana amfani da Android. So idan ka ga wani message ɗin alert ya fito ba a cikin message ɗin da suka fara shigowa ba, to fake ne. Hanya ta uku, yawanci 'yan damfarar nan ba su san mene balance account ɗinka ba. To kai kuma kada kai mistake wajen ka nuna masu cewa kuɗin bai shigo ba, ka zo ka nuna masa ka gani, ka gani bai shigo ba, zai iya amfani daga nan ya ga balance ɗinka domin ya turo maka alert. Da haka kula. Saboda haka idan baka yi da customer ba, kada ka ɗauko kana nuna masa balance ɗin account ɗinka. Na gaba waɗanda suna daga ɗaya daga cikin sayyan hanyoyi shine nan ka duba mobile application ɗinka na banki ko kuma ka duba email address ɗinka ka ga alert ya shigo. A ƙarshe, idan kana da wani ɗan uwa, yaya, ƙani wanda ka sani, aboki, ka masa sharing, saboda yanzu abin yana nan yana trending, kada layi ya zo kansu. Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya albarkaci neman mu. A halin yanzu dai CBN ta sako wasu dokoki da ya kamata kowa ya san su. Saɓoran dokokin zai iya kai ka gidan prison. Kada ka je kuma kana zaune ba ka ji jami'an tsaro suna kwasa maka gida baka san me ka aikata ba. Na farko, liƙi da kuɗi a wajen biki ya zama haramun a Najeriya a halin yanzu. Duk mutumin da zai ma kyauta ya baka ba sai ya liƙa ma ba. Na biyu, siyar da kuɗi da kuɗi. Wani ma'aikacin da ke ƙoƙarin siyan maka da kuɗi, wannan ke sana'a sai da kuɗi da kuɗi, za ka iya kiran CBN ka gaya musu gashi, ka faɗi address ɗin shi, idan har suka tabbata za su iya kama shi. Na uku, masu yin cake da kuɗi, kwalliya da kuɗi ko kuma bouquet, ko ma wani irin bouquet ne. Ku ga an ɗebi kuɗi an yi decoration da shi. Shi ma kada ka je sai ka gama bouquet, ka gama cin kwalliyarka, ka ji an kwankwasa maka gida. Na gaba, duƙunƙuna kuɗi. Idan ka je siyan abu a wajen mutum ya ga kuɗin ka ya duƙunƙune da yawa, zai iya ƙin karɓa saboda kada ka jaza masa kashin kaza a ce shi ya duƙunƙuna ta. Idan kuma ya kira maka CBN, za ka iya tsinta kanka a prison. Na ƙarshe, defacing ɗin money, wato ka je ka yanke wani wajen ko ka gutsura wani wajen ko ka je ka lalata wani wajen ko ka fenta wani wajen dai. To ne duk abin da ya faɗa yana nan a shafin CBN, duk mai nema ya je ya karanta shi. Kai hannun ba suka saka ma wai idan ka ga mai laifi ka kira shi. Allah ya samu dace. Labarin su Siyama da Abdul Augusto, ni cikin yardar Allah ma hawatan su Siyama da ƙawayenta na kawo muku. Mu je zuwa. Ba mun fara ta ɓangaren Abdul. Abdul ya ce shi da Abdul sun daɗe suna soyayya, shi ne ta tambaye shi da Allah za mu je restaurant mu ci abinci. A ƙarshe ta zaɓa, ko in ce suka zaɓa za su je Gusto cin abinci. Shikenan ya zo ƙofar gidansu ya ɗauke ta, har sun juya mota su tafi sai ta ce masa mu jira bestie. Shi ya zaci wannan bestie ɗin wani abu za ta kawo musu, ko sai ga tana zuwa ta buɗe ƙofa ta shiga ta zauna. Nan fa budurwar ta ce masa ai da bestie za a tafi, sunan bestin Siyama. Shi kuma ya riga da ya yi budget ɗin kuɗin da zai kashe, sai ɗan ƙara budget da Siyama da ta shigo. Ana cikin tafiya sai ta ce masa da Allah mu biya ta Jambulo, za mu ɗauki Nadiya da kuma Ummita. Ya ce mata ina za su, ta ce masa ai da su za a je restaurant. Ya biya ya ɗauke su, ya har ya gama budget ɗin su ya ƙara da su ɗin ma ya saka 100,000 da dai ba a gaya masa ba. Ya ce abin da ya fara ba shi haushi shine a cikin mota suka ce ya kashe Bluetooth ɗin su, za su saka waƙarsu da kansu. Sannan kuma idan za su ɗauke to sai suna yanke shi kada ya shigo, suna ɗan matsar da kyamarar. A yadda ya ce ashe ma tun kafin su je Gusto ɗin ita budurwar ta yi reserving ɗin seat of four wajen mutane huɗu. Abinka da mumini sai musu hannunka mai sanda sai abincin 8,000. Amma su ko a round ɗin farko sai da suka siyayya, sai da suka ci abincin 100,000 da yan kai. A round 2 kuma, round na biyu, sai da suka ci abincin Najeriya da kuma abincin ƙasar waje. A taƙaice dai aka ci abincin 220,000 da yan kai a wajen. Nan fa bawan Allah sai ya fasa nan kawai kwanta ya ce ba shi da lafiya. Shikenan sai ce musu bara ya je mota ya ɗauko ATM card ɗin shi. Daga nan fa sai ya sanfe ya tsere. Da aka ji shiru bai dawo ba, sai aka siya mata ce ba zai ta dubo shi.
Sai ta ga baya nan, sai ta turo musu message take cewa, "Abdul fa ya gudu, ni ma na tafi gida." A ƙarshe dai 'yan gusto suka danƙa su a hannun 'yan sanda suka tafi Bompai. Daga baya da suka kira 'yan uwansu aka biya musu kuɗin. Wasu mutane suna ganin da cewa abin da Siyama da Abdul suka yi sun yi daidai, amma fa Siyama irin ƙawayen ne da sai dai a ji daɗi da su, su ba za a sha wahala da su ba. Wasu na ganin laifin budurwar da ta gayyato ƙawayenta da yawa bata gaya masa ba, wasu kuma na ganin da cewa Abdul bai kyauta ba da tafiya basu. Shin kuna ganin Abdul ya daidai ko kuma abin da aka yi wa matan ba a kyauta musu ba? Sai mun ji ku. To fa, musayar magana fa ta balle tsakanin Baba Buhari da Baba Ganduje a halin yanzu. Baba Ganduje ya fito a gidan rediyo ya ce shi sai ya faɗa Baba Buhari gaskiya, ko ma me zai faru sai dai ya faru. A inda Baba Ganduje ce fa demokaradiyya fa ta lalace a Najeriya, kuma duk abin da Baba Buhari yake na wannan canjin kuɗin dan kar a yi zaɓe a Najeriya ne. Ya ƙara da cewa mutum ya yi takara sau ɗaya har sau huɗu bai ci ba, sai da aka haɗa masa gwiwa ya ci, kuma yanzu ya zama burin shi ba abin da yake so kashe sai jam'iyyar APC. Ya rufe da cewa wannan doka da aka kawo ba ta da ma'ana, kuma ya ba wa duk wani banki da ke Kano umarni da cewa idan aka kawo masa tsohon kuɗi ya karɓa, idan har bai karɓa ba sai ya ƙwace wannan bankin certificate. Bara ku ji kaɗan da kunnen ku.
Da haka ne na bayar da umarni, duk bankin da bai karɓi tsofaffin kuɗi ba, ni ko zan soke certificate ɗinsa. An ba da sanarwa, in an soke kuma ba hali ka buɗe banki.
Ba tare da wata wata ba, nan fa fadar Baba Buhari ta fito ta bada martani. Nan fa Baba Buhari ya ce a faɗa wa Baba Dan Audu. Waye Baba Dan Audu? Kun sani? Ya ce a faɗa wa Baba Dan Audu idan kuɗaɗen da suke kumfar baki a kai na halak ne, to su tattara su kai CBN. Idan EFCC da NFIU sun tabbatar da sahihancin su, to za su ji alert kai tsaye. A ƙarshe dai shi mai aiki a fadar Baba Buhari ya ce fa mutane suna tare da cewa wannan kumfar bakin da ake wai dan talaka ake, to wallahi duk wanda suke kumfar bakin nan sun tara kuɗaɗe ne jinkim, suna tsoron su kai CBN saboda EFCC da kuma NFIU sun zira musu ido tun lokacin da aka yi wannan canjin. To abin tambaya a nan shine, shin 'yan Kano umarnin Baba Ganduje za su bi ko kuma ba umarnin Baba Buhari za su bi? Sannan kuma shin kuna ganin cewa ɓangaren Baba Buhari suna suke wannan abin dan talaka ko kuma ɓangaren Baba Ganduje suna suke abin nan dan talaka? To mu dai a ƙarshe, ya Allah, duk wanda ke da sa hannu a ci baya ko kuma daƙilewar Najeriya, ya Allah, ya Allah, ka mana maganin shi, ku ce amin. Baba Buhari ya yanke dokar ƙarshe game da wannan canjin kuɗin da aka yi, ga kuma abubuwan da ya kamata ka sani game da wannan dokar da ya yanke. Idan ba ku manta ba, dan Baba Buhari ya ce a bashi kwana 7 zai fito ya bada bayanin ƙarshe. Baba Buhari ya ba wa CBN umarni da cewa a ci gaba da amfani da tsohuwar ₦200. Ita ma ɗin har tsawon kwana 60 kacal. Ma'ana kenan yanzu za a iya kasuwanci a siye da siyarwa da ₦200. Ita kuwa tsohuwar 1000 da tsohuwar 500, Baba Buhari ya ce idan ma aka ba karɓe ta an yaudare ka, an cuce ka. In dai har kana da su, Baba Buhari ya ce ba su expire ba, ka kai CBN su saka maka su a account ɗinka. Amma sai dai akwai miskila guda biyu. Su CBN sun ce gobe ne date ɗin ƙarshe na karɓar tsofaffin kuɗaɗe. Idan kana da su kai su gobe, idan haka ba kayi asara. Shi kuma Baba Buhari a bayanin da ya ɗazu kawai ya ce za ka kai tsohon kuɗin ka CBN ne a sa maka account ɗinka, amma bai magana akan deadline ɗin da CBN ta bayar na cewa gobe ne ranar ƙarshe ba. Bara dai ku ji da kunnen ku.
And with section 20, subsection 3 of the CBN Act 2007, all existing old 1,000 naira and 500 naira notes remain redeemable at CBN and designated points.
To kun ga dai muna da buƙatar ƙarin bayani a wannan gaɓar. To ni dai abis ɗinku na gargajiya, in dai har zan ba ku shawara, zan ce idan har kana da tsofaffin kuɗaɗen nan, idan da hali dai ka je ka yi su gobe ka rabu da su, kada ka yi asara. Kafin a fito a mana bayani, idan kuma har da wanda yake da bayani complete ya zo ya mana a comment section. Allah ya sa mu dace. Ya kamata duk wani ɗan Najeriya ya san da cewa a halin yanzu fa an ciyo wa Najeriya bashi. Kuma kun san dai dole da kuɗin talaka za a ɗauka a biya bashi ne idan aka tashi biya. Bara ku ji da labarin ya kasance. A 2010 an ce lokacin shugabancin Goodluck, wani kamfani a UK, wato London, mai suna Offshore Company sun zo. Suka yi signing contract da shugabannin Najeriya na wannan lokacin da nufin cewa za a yi shekara 20 ana ba su man fetur kyauta, su kuma bacin shekara 20 ɗin za su shigo Najeriya su gina mana matatar mai. Da Allah ku duba ku ji, wani mai hankali zai sani irin wannan contract wai bayan shekara 20 za su gina muku refinery? To a taƙaice dai bacin manyan Najeriya na wancan lokacin sun yi signing contract, kuma daga baya canja ra'ayi suka yi, sai suka isa fara basu wannan man. To su kuma kamfani sun ga samu sun kira shi, sai suka ɗauki Najeriya suka kai mu ƙara kotu. Da nufin za a ba su tare biliyan 6, dala biliyan 6.6, saboda an yi alkawari da su kuma an saba. To kusan abin interest hawa yake, to a 27 ga watan Januwari kuɗi har ya koma dala biliyan 11. Wannan $11 billion ɗin da kuke gani fa ku zaci kaɗan ne, ya mafi budget ɗin Najeriya na 2023 a haɗa da ilimi da lafiya da komai da komai. Wannan $11 ɗin ta ma fi shi tsada. Bara in yanke muku dogon labari ya koma gajere, a shugabancin Najeriya ne yanzu sun ce su kuma wallahi ba su biya wannan kuɗi ba. Sun shigar da ƙara kotu a inda suka ce suna zargin waɗannan kamfanin da ba da cin hanci domin a ƙulla wannan kasuwancin, domin babu mai hankalin da zai sainin wannan kasuwanci. Su kuma kamfanin suka fito suka ce ai halinku ne na 'yan Najeriya, in za a yi kasuwanci da ku sai an ba ku kyauta kuke yi.
Nan magana ta fito, ake zargin da cewa sun ba da cin hanci ne domin a yi signing wannan contract ɗin. A nan ne fa zargin da ake fara tabbata, domin ana zargin da cewa sun ba wani cin hanci ne ya musu signing wannan contract ɗin. A halin yanzu ya sauran sati 4 ya rage a yanke shari'a ƙarshe idan Najeriya ta biya wannan kuɗin ko ba za ta biya ba. To idan har ya tabbata Najeriya ta biya wannan bashin, an ce kowane ɗan Najeriya zai biya 20,000 20, amma za ka iya biyan fin haka. Shin nawa za ka ƙara akan 20,000 ɗinka idan za a biya wa Najeriya bashi? Allah ya sa mu ce dace, da wasa nake, Allah ya sa mu dace. Labari na nan yana yawo a social media na cewa Baba Bola Ahmed Tinubu shine ke turo su gwamna El Rufai su zo su dinga manganu a social media. Bacin mun ji muryar Baba Ganduje jiya tana cewa duk bankin da bai karɓi tsohon kuɗi ba a Kano zai ƙwace masa certificate. Kwatsam shi ma El Rufai ya saki nashi bidiyon jiya yana cewa 'yan Kaduna su ci gaba da mu'amala da tsofaffin kuɗaɗe. To bacin Baba El Rufai ya saki bidiyon shi, labari kuma ya fara yawo a social media da cewa ai CBN ta ce bankuna su ci gaba da karɓar 500 da kuma 1000. Nan fa CBN ta ce a'a, bata ce haka ba. Ta ce ita CBN ta ba da umarnin a karɓi a amfani da 200 ne kacal, ita ma kuma kwana 60 ne, kun gani a sama. Yanzu fa kusan zargin da ake ne fara tabbata, domin gwamnonin APC katafaf sun haɗe kai sun jiya Baba Buhari baya kan wannan canjin kuɗin da ake. Aika kowa da yana kwana-kwana, wani professor ya fito daga London ya ce babban abin da ya sa hankalin musamman El Rufai ya tashi ne nan ya tara kuɗaɗe domin yana so ya sai zaɓe. Bara ku ji da kunnen ku.
What is the matter here? That people like El Rufai want to buy elections.
So su sai zaɓe.
Okay?
You don't have any evidence to that, Prof.
I have evidence. That is why he has been frothing from studio to studio. The president said, in his own words, that he wants to stop them from buying elections. And that is why all of a sudden, El Rufai has joined opposition with Yahaya Bello and with Masari and all of and Ganduje, who was caught trousering dollars, don't forget.
A taƙaice dai manya-manyan magoya bayan jam'iyyar APC irin su Adamu Garba sun fito sun ce babu sa hannun Baba Bola Ahmed Tinubu akan abin da Baba El Rufa'i yake yi. Shin me ra'ayinku dangane da wannan batu? Allah ya sa mu dace.